A wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan wani maganin sanyi wanda maza da mata za su iya amfani da shi, ma'ana ma'aurata za su iya amfani da wannan haɗi, mace za ta iya amfani da shi ita kaɗai, namiji ma yana iya amfani da shi shi kaɗai. Idan kuma kuna da aure, to wannan wata hanya ce da za ku iya amfani da ita domin magance kowane irin matsaloli na sanyi, musamman matsaloli da suke addabar ma'aurata wanda suka shafi ɓangaren saduwa da wanda suka shafi ɓangaren lafiyar jiki gaba ɗaya. To wannan bidiyon za mu yi magana akan wata hanya mai sauƙi da za ku iya amfani da ita a gida ku haɗa maganin sanyi wanda za ku ke sha da ke da mai gida. Waɗannan wasu abubuwa ne guda huɗu masu matuƙar tasiri wanda suna da ƙarfi wajen magance matsalolin dattin mara ko kuma dattin jiki kowanne iri cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.
Ga wanda suke fama da matsaloli na sanyi ko kuma waɗanda suke fama da larurori wanda waɗannan larurorin suna da alaƙa da cutar sanyi, to ga magani. Wannan magani magani ne wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine take fiddawa. Magani ne wanda aka yi shi domin magance matsalolin sanyi, sanyi kowanne iri, sanyi na mara, sanyi da yake riƙe jijiyoyi, sanyi da yake riƙe gaɓoɓi, sanyi da yake sa ƙaiƙayin jiki, sanyi da yake sa riƙewar al'aura musamman ga maza, kankancewar gaba, saurin kawowa. Wannan maganin zai dace da irin waɗannan matsalolin, domin kuwa an gwada kuma an yi amfani da shi kuma ana kan amfani da shi, kuma Allah da duk wanda ya amfani da wannan maganin ba zai ji kunya ba. Kamar yadda kuke gani, ga irin hotunan waɗanda suka yi amfani da maganin nan, kuna gani kowa da yanda ya amfani da shi da kuma irin aikin da ya masa a jiki. Wasu ma za mu iya sa muku abubuwan da suka ce akan wannan magani, za ku iya saurara kaɗan.
Ok, gaskiya mun yi amfani da maganin, gaskiya mun ga yana da kyau sosai da sosai wallahi. Insha Allah da kuma mu sai yanzu dai insha Allah zuwa nan da kwana 2 in Allah ya yarda za ku sake jin in Allah ya yarda. Ya
Wallahi kusan ni ma zan ce ni tun da nake a duniya ban taɓa amfani da maganin infection da na ga yana da tasiri sosai cikin kwanaki kaɗan ba kamar wannan. Gaskiya duk maganin da zan sha wallahi bana ganin wani canji, amma wannan kan gaskiya na ga canji. To nace Ubangiji Allah ya sa dai a rabu da shi gabaki ɗaya kafin lokacin auren nan.
To kun dai da wanda suka yi amfani da wannan magani suka faɗa yanda yake da tasiri, kuma ga hotuna nan ga na wasu wanda suka yi amfani da maganin suka bada bayanai akan hotuna a rubuce kenan. Wannan magani magani ne da aka yi shi wanda ake sha a shayi ko a koko ko a kunu. In Allah ya so yadda da mutum ya fara amfani da shi, to jikinsa yana iya canzawa ta hanyar sa shi yawan fitsari. Idan marashi tana riƙewa ko da tana ɗaurewa, to in Allah da duk zai ga wannan ya warware sosai. Idan ma mutum yana da dattin ciki, to in Allah da in ya fara amfani da wannan maganin yana dan sakar da ciki, ya wanke ciki sosai wanda ba zai takura masa ba. Kuma a hankali jikin namiji ko kuma jikin mace yana dawowa yadda ya kamata. Lafiyar jiki tana dawowa, musamman lafiyar mara tana dawowa sosai ga maza, tana dawowa sosai ga maza ko kuma ga mata. Saboda haka wanda suke buƙata suna iya kiran wannan namba domin su mallaki nasu. Mun gode.
Da farko ana neman ganyen darbejiya wanda ake cewa ganyen maina, sai kuma a nemi hulba, sai a nemi habbatus sauda. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za a nema, sai zuma. So amma dai ko da ba a samu zuman ba, waɗannan abubuwan guda uku suna da gayar muhimmanci sosai a yi amfani da su. Shi kuma zuman zai taimaka wajen ya ƙara wa maganin ƙarfi, sannan kuma zai taimaka wajen ya rage ɗacin da darbejiya take da shi da kuma ɗacin da hulba take da shi. Mun san yadda hulba take da tasiri wajen magance matsalolin jiki, musamman abin da ya shafi sanyi. Tana magance dattin mara, tana magance dattin jiki, tana magance matsalolin ƙirji haka. Sannan darbejiya ita ma tana ɗauke da sinadaran da take wanke jiki, ta tsaftace jiki daga matsaloli daban-daban. Ita kuma habbatus sauda mun sani akwai hadisai mabambanta da suka yi magana akan ta, kuma likitoci sun tabbatar da cewa habbatus sauda tana maganin cututtuka da dama a cikin jiki. Saboda haka kun ga wannan wani haɗi ne mai ƙarfi da za ku iya amfani da shi ku magance matsaloli daban-daban, musamman abin da ya shafi matsalolin sanyi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan misali aka samu ganyen darbejiya, ganyen maina kamar cikin tafin hannu, sai a samu hulba kamar cikin babban cokali, sai a samu habbatus sauda cikin babban cokali. Yadda za a yi shine ana samun ruwa kamar lita 2.5. Idan aka samu ruwa kamar lita 2.5, aka wanke wannan ganyen darbejiya ɗin musamman da gishiri haka, aka wanke shi sosai, aka tsaftace shi, aka ɗauraye shi, sai a zuba a tukunya, sai a kawo wannan ruwan lita 2.5 sai a zuba, sai kuma a kawo wannan habbatus sauda a zuba, sai a kawo wannan hulba ɗin a zuba ita ma. Idan aka kawo wannan hulbar aka zuba, sai a tafasa su, ya tafasa sosai. Idan aka duba adadin ruwan da muka ce a zuba, za a zuba kamar lita 2.5 ne. To idan aka zuba kamar lita 2.5 nan, za a tafasa shi ne sosai har sai wannan rabin lita ya ƙone. Kun ga ruwa zai zama lita 2 kenan. Idan ya zama lita 2, sai a sauke shi, sai a tace. In aka tace shi ya huce, sai a riƙa shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Ƙaramin kofi muna nufin wanda bai wuce kamar ludayi 2 ko ludayi 2.5 ba haka na da ake shan koko ko kuma kunu ko kuma normal dai ludayi da muka sani. To haka za a sha shi, a sha da safe, a sha da yamma. Lokacin da za a sha ne ana iya sa zuma. Idan kuma ya yi ɗaci da yawa da mutum yana buƙata, to yana iya ƙara masa ruwa. Idan ya ɗebi wannan ludayin sai ya ƙara masa ruwa, ko da pure water guda ɗaya ne sai ya ƙara a ciki yadda zai yi mar daɗin sha.
Sai ya sha. To haka ake shan wannan haɗi kullum kullum. Aƙalla ma'aurata za ku iya kamar sati guda kuna amfani da wannan, kullum ku sha sau biyu. To insha Allahu za ku rabu da matsaloli da yawa na da kuke fuskanta a dalilin sanyi. Kun ga wannan abu ne mai tasiri, za ku yi amfani da shi a cikin gida cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda suke buƙatar haɗaɗɗen magani kuma suna iya ɗaukar lambar mu sai su mana magana, ko kuma wata matsala ta daban, domin mu ga irin gudunmawar da za mu iya ba da domin samun waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi da izinin Allah. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.